Saint-Germain na yunƙurin ƙarawa ɗan wasa Sergio Ramos kwantiraginsa idan ya ƙare a ƙarshen shekarar nan. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain, Luis Campos, ya bayyana idan dai har ɗan wasan ya ci gaba da jajircewa kamar yadda yake yi a yanzu, babu makawa za su tabbatar da ƙarawa ɗan wasan kwantiragi. Sai dai an tambaye shi game da kwantiragin da za a ƙarawa ɗan wasa Sergio Ramos ɗin, inda ya bayyana har yanzu ba su yanke makomarsa na ƙara kwantiragin ba, shekara 2 ɗan wasan zai ƙara ko kuma shekara guda. Sergio Ramos dai ya sauya sheƙa ne daga Real Madrid zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a matakin kyauta, sai dai rauni ya hana ɗan wasan fafatawa a kakar da ta gabata. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya bayyana ɗan wasa Frenkie de Jong ya gamsu da kamun ludayinsa, musamman wasan da suka fafata a gasar La Liga a makon da ya gabata, inda ya sanya ɗan wasan a gurbin da ɗan wasa Sergio Busquets yake fafatawa, wato gurbin namba 4, inda ya bayyana ɗan wasan yana jin daɗin kasancewa da shi a wannan gurbin, zai ci gaba da aiki da shi ne a wannan ɓangaren a maimakon gurbin da ɗan wasan yake fafatawa na namba 10, inda Xavi ya bayyana ɗan wasan zai dinga karɓar ƙwallo ne daga 'yan wasansa na baya a maimakon a dinga tura masa ƙwallon yana tafiya, wato attacking midfielder. Ɗan wasa Gavi shine ke bence wannan. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Luis Campos ya bayyana a farkon kakan nan kafin a sauya shekar 'yan wasanni sun yi duk yadda za su yi su ɗauki ɗan wasa Ousmane Dembele daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata ba da dama ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain ta tattauna da wannan ɗan wasa ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain suka ce sun yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasan sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Janairu domin ɗaukan ɗan wasan ta na tsakiya Hakim Ziyech. Hakim Ziyech zai yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman ma a lokacin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na baya Thomas Tuchel. Tun bayan zuwan Graham Potter dai, ɗan wasan shi ma bai samu lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ba, duk da wasa guda ya fafata ƙarƙashin jagorancin wannan mai horarwa Graham Potter. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana son ɗaukan wannan ɗan wasa a watan Janairu ko da a mataki na aro. Daga bisani idan ɗan wasan ya ci gaba da fafata wasa mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ƙungiyar ta AC Milan za ta ɗauki wannan ɗan wasa daga Chelsea a mataki na dindindin a ƙarshen shekara. AS Roma na tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan bayanta na Chalobah. Chalobah dai baya samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea tun bayan ɗaukan wasu 'yan wasanni na baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ta yi, irin su ɗan wasa Wesley Fofana har ma da Kalidou Koulibaly. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na son wannan ɗan wasa ko da a mataki na aro ne ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ta bata shi. Kana daga bisani ta dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea wannan ɗan wasa. A farko-farkon wannan kaka ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama sun yi tayin ɗaukan wannan ɗan wasa, sai dai Chelsea ta bayyana wannan ɗan wasa fa ba na siyarwa ba ne, inda Chelsea take ganin ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a nan gaba. Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a mataki na aro da yarjejeniyar siyansa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid daga nuna alamunta ƙungiyar ƙwallon ƙafan bata shirya siyan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, inda take son Barcelona ta bar mata shi a mataki na aro har kwantiraginsa ya ƙare. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa a watan Janairu idan an cimma yarjejeniya da Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta ɗauki. A nan ma Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Jorginho. Jorginho dai kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a ƙarshen shekarar 2023, inda Barcelona take yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa a ƙarshen shekarar 2023. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bai wuce maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets kaftin ɗinta ba da ɗan wasa Jorginho ɗan asalin ƙasar Italiya, inda ɗan wasa Sergio Busquets na Barcelona kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan shi ma a ƙarshen shekarar 2023. Sai dai ana ganin ɗan wasan ba lallai ne ya ci gaba da kasancewa da Barcelona ba, zai haƙura haka ya bawa wasu dama su fafata a Barcelona. Barcelona ƙarƙashin Xavi na zawarcin wannan ɗan wasa a ƙarshen shekarar 2023, inda take son ta ɗauki ɗan wasan koda a matakin kyauta. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, baya jin daɗin abubuwan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suke yi wa ɗan wasa Jack Grealish. Jack Grealish da shi ya kasance ɗan wasa mafi tsada a ƙasar Ingila.
Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta ɗauke shi daga Aston Villa a kakar da ta gabata akan kuɗi Euro miliyan 100. Sai dai Guardiola ya bayyana ya ɗauki wannan ɗan wasa ne domin ya dinga fafata wasa minti 90. Ɗan wasan dai baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, musamman tsangwama da yake samu daga magoya baya sakamakon rashin yin ƙoƙarin da ɗan wasan yake yi wa Manchester City. Sai dai ɗan wasan ya lashe takobin zai ba wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City mamaki, inda ya bayyana zai ci gaba da kasancewa da Manchester City 100% da ba da gudunmawa. Ɗan wasa Gerard Pique baya jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman ɗumama benci da yake yi, inda aka jiyo ɗan wasan a ɗakin sauya kayan 'yan wasanni yana bayyana baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Sai dai wasu rahotanni ke nuni da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona Xavi ya bayyana masa tun kafin a fara wannan kaka ɗan wasan baya cikin tsare-tsarensa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tun bayan ɗaukan ɗan wasa Andreas Christensen da Jules Kounde da Barcelona ta yi, ta bayyana wa wannan ɗan wasa baya da gudunmawar da zai ci gaba da bata. Kwantiraginsa dai zai ƙare a ƙarshen shekarar 2023, inda ɗan wasan yake ganin ya haƙura da fafata wasa ya je ya ajiye takalminsa a ƙarshen shekarar. Liverpool ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, João Gomes. Ɗan wasan dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai na zawarcinsa, inda Liverpool ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan na tsakiya. Liverpool dai tana ta yunƙurin ɗauko 'yan wasannin da za ta ba su gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Liverpool har yanzu ta gaza samun ɗan wasan da ya dace da salonta wanda zai dinga fafatawa a mataki na tsakiya, duba da raunin da 'yan wasannin ta ke samu a wannan shekara. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya bayyana gurbin da ɗan wasa Sadio Mane yake fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba gurbinsa ba ne ba, inda ya bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich Nagelsmann sai ya gyara salonsa, musamman akan ɗan wasa Sadio Mane, inda ya bayyana ɗan wasan yana buga gurbi ne namba 9 a sakamakon ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙasarsa ta ƙasar Senegal. Ɗan wasan na bugawa ne a gurbin ɓangaren hagu, inda ɗan wasan ya shafa wasanni guda bakwai ba tare da ya samu nasarar zura ƙwallo ba ko kuma ya taimaka a ci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich a wannan kaka. An hango ɗan wasa Arthur Melo ya fafata wasa da 'yan ƙasa da shekara 21 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan dai tun da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan bai samu nasarar fafatawa ba, inda rahotanni ke nuni da Liverpool za ta iya mai da shi Juventus ɗin a watan Janairu. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun tabbatar da ɗan wasan ba zai bar ƙungiyar a watan Janairu ba. Za su ci gaba da gwada ɗan wasan har ɗan wasan ya ci gaba da fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, idan ya yi su ci gaba da amfani da shi. Ɗan wasa Neymar na ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wannan kaka, musamman tun bayan zuwan abokinsa ɗan wasa Lionel Messi. Neymar yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A wannan kaka Neymar shine kan gaba wajen zira ƙwallo a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, inda ya taimaka jiya ɗan wasa Lionel Messi ya samu nasarar zura ƙwallo a wasansu da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon. Neymar dai babu yarjejeniyar barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda wasu rahotanni a farkon wannan kaka ke ta alaƙanta ɗan wasan da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain ya tabbatar da Neymar ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, inda ɗan wasan yake da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, kuma ya bayyana ɗan wasan ya ce yana jin daɗin.